Rikicin masarautar Kano dai na sake shiga wani hali.
Amma dai billahi da tsakani da Allah sun mana barna ta fitar hankali. An turo 'yan iska sun zo sun sace mana kaya, kuma 'yan daban nan da haka an ce inda sun gan mu su kashe mu kawai.
Shine wayar da nake ce ma ta yi ƙoƙarin ta kira ni, kuma wayar aka yanke. Ashe hana ta wayar aka yi, faɗa mata cewa duk wanda ya waya ce aka yi a kashe ta, sai fa su kashe ta.
Wasu manyan fadawan Ƙofar Kudu ne suka ce aka sa musu duka su da iyali.
Shi ya sani, ni na sani. Shi Sunusi ba shi da gidan da ya wuce gidanmu a rayuwarsa. Mahaifiyata ba hidimar da bata yi mar ba. Ya yi rashin lafiyar da ba wani dan uwansa ma da yake wani ba, riga ma ta yan uwana ba wacce bai ara ya sa ba. Shi Sunusi.
Yana ihu yana "Ba ni ba ne Ojin, ba ni ba ne Ojin." Suka rufe su da duka, sun kama kokara ya sa hannu ya aka karya shi a hannu, ya faɗa a gurin ya suma. Akwai yan mata ta, ita ma tana gurin, suka kai mata duka ta kauce, suka yanke ta a hannu.
Haushin kaza in ta yi dami ke ɗauka. Za mu saka muku su da idan kuka bi mu cikin labarin za ku ji yadda iyalin Malam Oji da Odiya na talge ta ji sauƙar gaddi.
Matata tana ciki, an same ta ba cikakkun kaya a jikinta. Tana faɗa mar, "Kun ganni fa ba sutura a jiki, ku bar ni na sa wani abu a jikina don ku yi duk abin da za ku yi." Sai ta ɗaga waya, shine faɗa mata cewa duk wanda ya waya ce aka yi a kashe ta, sai fa su kashe ta.
Suka gaya musu in dai magariba ta ba su gama ba, to za su zo za su kona gidan da mutanen da suke gidan.
Gidan da kake ciki da iyalin naka?
Gidan da nake ciki. Suka gaya matata da yayyanta suna gidan.
To wai yanzu kanan nan ba mafaɗa ne? Shekara kusan 2 yanzu garin ba sarki ɗaya TV, kowa na cewa shi ne sarki na halali. Tsakanin wancan da ake cewa ya gaji gidan babansa.
Shi mulki na Ubangiji ne, kuma shi yake ba wanda ya so, shi yake hana wanda ya so. Kamar yadda kuka sani, ni gabana da bayana a masarautar Kano Allah ya nufe ni, kuma a cikin ta nake, kuma har yanzu a cikin ta nake.
Da wancan shi da ake cewa ya gaji ya ƙirga kuɗin shi a kanta.
I'm even willing to guess that this policy will never be a popular policy. And it is normal. If people are paying 65, that's those that are paying 65, and then have to pay 140, it's not going to be popular. For those of us in government, we are willing to be unpopular.
Kanan nan dai ta faɗa ƙila wakala. Muna somawa da sunan Allah da sallama salamu alaikum tare da salatin Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ahli Muhammadin wa sallim. Yakubu Musa Fage ke ma jama'a lale marhaban cikin shirin Rigar Kaya mai lakabin a sa kiya sokiya cire kiyaye abun kumya, Rigar Kaya Eldata. Shirin da bisa tanadi ke samar da wani daɓe da ke marabtar ra'o'in 'yan siyasa da fashin bakin lamuranta a ƙoƙarinmu na tallafefeniya da dukkan mulkin nan na demokuraɗiyya mai cikakken 'yanci, tare da baka damar faɗin faɗa da tsarin ya tsakura maka, hamma da yin tasau tsakanin mai mulki da waɗanda ake wa mulkin, uwa uba da ƙoƙarin kare muhibban Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sassa na 39 da na 22 na kundin tsarin mulkin Najeriya da ma kashi na 19 na 'yancin faɗin albarkacin baki na duniya. Da su da mu da ku muke kafafa.
Haɗa kai ba wai haɗa baki ba, ai zambo ko ai cuta ba, da wulakantar da mutane ba, ko zalunci da fashin kai ba, yanci bai yarda da wannan ba.
Za kuma a dinga ji da ganinmu ne ta dandalan zamani irin su Facebook, YouTube da TikTok. Idan ka sa adireshin Lumana Radio International, a nan ɗin za mu dinga jin junanmu. To da dai mun tsahirta kan rikicin wane ne ne sarki a Kano, wane ne ne sarki wa. Don mun gane rikici ne wanda siyasa ke ja mai linzami. Mu mun gane rikici ne wanda yake da ajanda. A kan me kullun talakawa sai sarki ko dagaci ko wambai ne za su faɗa talakawan su yi masa da'a? Kan me kullun gwamna ko ciyaman ko kantoma ga mulkin ga 'ya'yan canjin a hannunsu, amma za su faɗa a biyo su da a'a, ko ma su faɗa a faɗa, wani bi ma a yi musu raddi? To kan me sarki ke sawa ko ya hana a cikin al'umma, da garin haka sarki ke nuna cikin hikima al'umma ga wanda ya kyautu ta ɗauka? Kan me sarki ko dagaci ke yin daraja a cikin al'umma, alhali gwamna ko ciyaman ko kantoma kullun sunansu mijin ƴalƙoƙi? Don haka dole a sauya su ma 'yan dagacin ko sarkin kai ko ma wane ne a Cire mishi kima yadda ya zo ya wuce a wuce ba mai rugawa ya zube a gabansa. To ka ji ajandar rikicin masarautun nan na Kano yau Zazzau Sakkwata ga barkin da ana son daddace rawaninsa. A zubar musu kima yadda mutane za su fashinci ashe ma sarkin nan in ba gwamna shi fanko ne, kai ashe ma gwamna ne ke sa sarki ya cire ya naɗa duk sadda yake da buƙata. In yara suka tashi da wannan, kaga shi kenan sai su daina tunanin ai sarki ne baban duk wani gwamna, a'a su tashi da tunanin ai kowa ma gwamnan shine ogansa. Don haka shi kenan sarki baya hani koko ya saka a jiyosa, balle hatta ta kai shi ga yin gegecen cewa al'umma ga wanda ya kyautu ta ɗauka, ko kuma a'a balle hayye rawani ya cale can fadar bila yayi koken alfarmar cewa in an zo zaɓe ga wane da wane muke da buƙata za a saka mana, su ne ke girmama manya, mun yi zama na mutunci tun ɗan sanda har da ubansa. Kai! Malam sarki yayi sharafi a garinka, da an zuba mulki Malam Ado ya koma da abinsa.
Mai goshin bunsuru ya farma kaji da shi ya haɗiye ko bai zallake kai ya da ko bai zallake ba har ga wani rabban dan sarki baya da komai baya da kowa sabon gari ta ishe shi ya wa yan noma da yana tallawan ga ishe yana tallawan ga.
Yanzu kana jin kiki kaka tsallan baɗa ke dan da ake tun sadda ya bata.
Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sunana Sani Muhammad Kwaru, amma an fi sani na da Sani Kwano. Na kuma ni ba ni da wata sarauta a masarautar Kano gaba ɗaya face kusanci da mai martaba sarkin Kano Aminu tun daga tasowata har zuwa rayuwata a wannan lokacin tsawon shekara 54 da nake raye a duniya.
A ina kuka zauna, ina ne mazauninku?
To, ni dai na san an faɗa mun tarihin kakana, ni jikan wazirin Kano Alabas Sarki ne. Wazirin Kano Alabas Sarki shi ya haifi mahaifina Abdulkadir Ɗarimin Kano, ya mutu yana Ɗarimin Kano. Ya mutu kuma a gidan sarkin Kano aka haife shi. Ya mutu yana da tsawon shekara 100, wasu sun ce da 10, wasu sun ce da 9. A kuma nan ya rayu, bai taɓa fita daga gidan sarkin Kano ba. To ita ce gurin da na rayu, kuma ni bani da wata sarauta kawo yanzu. Kawai dai ina daga cikin manyan hadiman sarkin Kano Aminu da yake sarki yanzu a wannan lokaci a jihar Kano. Ni mazaunin ƙofar Kwarin, ƙofar Arewa kenan, ɓangaren masallacin Juma'a. Na dawo daga ofis, na fito na zo gidan sarki nan Nasarawa, muna zaune da 'yan uwana. To sai matata ta bugan waya. Matata ta bugan waya, sai na ji waya an yanke ta. To yanke waya sai ta sa sai nake tuntuɓa, sai aka ce ai gidan Galadiman Sallama aka je. Shi Galadiman Sallama mahaifinsa aminin mahaifina ne, kuma yana da daɗewa a gidan sarki, shi ma tsawon kakanninsa su ma sun fi shekara 100 a gidan sarki. Amma an je ana yaya kwanan gidansa, amma gama kuma an gano su suna tahowa gidana da 'yan daba. Akwai yaro Kilishi ɗan Shamakin Kano da Hassan, muna ce mar Hassan Agola. To amma daga nan ba a ƙara ban wani labari ba. A daga baya sai aka bugon waya aka ce ai ga su can a gidanka, ana yayi ginin gidanka, rufin gidanka, an ɓalla ƙofofin gidanka da gurin dabbobinka da abubuwa dai duk inda wani abu yake na.
Da iyalin naku a ciki?
Matata tana ciki, an yi hira da ita, sai na ji hirarta tana maganar yadda ma aka same ta. An same ta ba cikakkun kaya a jikinta. Ta yi ƙoƙari a lokacin take ƙoƙarin ta kira ni a waya don ta faɗa min ga abin da ake ciki. A lokacin wani tana faɗa mar kun ganni fa ba sutura a jikina.
A'a.
Kuma ku bar ni na sa wani abu a jikina don ku yi duk abin da za ku yi. Ba su bar ta ba ƙwarai kuwa, sai ta ɗaga waya, shine wayar da nake ce ma ta yi ƙoƙarin ta kira ni kuma wayar aka yanke. Ashe hana ta wayar aka yi, aka yi faɗa mata cewa duk wanda ya waya ce aka yi a kashe ta, sai fa su kashe ta. Abin da ake faɗa min a lokacin kenan. To kawo yanzu ni ban je gidana ba, ban san me aka yi ba na barna a gidana. Kawai dai iya abin da suka iya bari shine abin da ya yan uwana suka ɗebe wasu daga ciki aka Da shi.
Sawa to wasu barayi ne daga waje suka hauro gidan sarki ko me ya faru?
A ko ɗaya ba barayi ba ne.
Me ya faru?
Akwai shi ɗan uwan sarkin, tsohon falaki, wanda yanzu an ce Ammar ko sarkin yaƙi ne ko menene a wannan tafiyar tasu. An ce Ammar sarkin yaƙi shine ya zo da 'yan daba daga guri daban-daban, har da ya kasai, har da ɗan agunda, har da ciki, har da ma wasu daga cikin 'ya'yan 'yan uwanmu waɗanda aka zo da su, waɗanda ya wuce ya je gidan shi Shamaki Wada ya samar yake faɗa mar cewar suka yi maganganun da suka yi ban mu sani ba. Shi kuma Shamaki daga nan ya ba da wannan umarnin. Amma na mai da kai baya, akwai magana da mai unguwa ya faɗa mun bayan sallar asuba, ake faɗa mun wai Shamakin Kano ya ce duk wanda yake ɗaukar rawani ya naɗa ya tafi gidan sarki daga nan cikin gidan Kano ya taho Nasarawa, wai sarki na 14 ya ce shi ba zai zauna da shi ba, dole ya fita. Wannan shine kawai abin da aka faɗa mana, shine abin da muka sani. To kuma sanin mu gida
Laifi ne kenan ake cajin ku da shi na cewa kuna gidan sarki na cikin gari amma kuna zuwa gidan sarki na Nasarawa?
Eh to haka ake cajin su masu sarauta a can. Ni ai ban da sarauta, da abin da kai mun ka zaluntar a gidana da ubana ya bani na gina da kaina, a ciki nake, ni na gina gidana. Duk abin da ka gani a gidana ni na gina, na kashe kuɗi ya kai miliyan 6 a gidana, ta ma baya ba yanzu ba. Duk wanda ya sani a gidan sarki ya sani lokacin da nake gina gidana sai da wasu suka riƙa maganganu, ya zan zo na riƙa irin wannan ginin a gidan sarki? Na ce saboda gidana ne, nan kakana ya rayu, nan ubana ya rayu sama da shekara 180 ko kuma kimanin 100, kusancin 180 kakana ya wanzu a gidan sarki. Ban ga wani guri da nake da shi a rayuwa da ya kai shi, babu shi. Don haka wannan yasa na yi duk abin da na yi a gidana.
Yanzu an tashe ku, kai da iyali, 'ya'ya da matarka duka an tashe ku.
Na'am.
Kana ina, suna ina?
To ni gaskiya bana iyalina kuma sun tafi suna squatting da a gidan yayana wanda Allah ya rasuwa, da yake gidansa wadatacce ne sosai. To suna can, ni iyalina ma ɓangaren shi yayan na da ya rasu ya suka bata. To dai muna ta ƙoƙarin yadda za a yi mu nemi inda za mu je haya don mu janye iyalinmu don mu ba su irin abin da ya
Amma wani zai ce me yasa ba ku yi mubaya'a ga shi sarkin da yake gidan ba, kada irin wannan dama da ake gudu ta faru a kanku?
Eh to ai ba dalilin mu baya a abin da ba shi ne ra'ayinka ba. Shi ya sani, ni na sani. Shi Sunusi na biyu ba shi da gidan da ya wuce gidanmu a rayuwarsa shekara 40 baya. Shi ya sani mahaifiyata ba hidimar da bata yi mara, ya yi rashin lafiyar da ba wani ɗan uwansa ma da yake wannan. Mahaifiyata ita take sa 'yan uwana su daka magani, a haɗa magani a kai ma. Akwai jakadiya wanne iya ta mutu. Mijinta yana da alaƙa sosai da mahaifinmu kamar yaron gidanmu. Ma ita wannan jakadiya wannan iya ita ce mai daka magani, mahaifiyata ta tura mata daga magani da komai da komai. Abinci ba irin abincin da bai ci a gidanmu ba, riga ma ta ƴan uwana ba wacce bai ara ya sa ba.
Shi sarki
Shi Sunusi, ni kanin Shamaki Tanko ne, kanin Muntari Shek ne, kowa ya sani. Akwai ɗan uwana Ahmadu Muntarin, shi ya daga ɗakin sai ba Ahmadu tare a ɗakin Ahmadu yake kwana, kuma Ahmadu yana tare da shi. Ba gaba ɗayan mu ne ba mu tare da shi. Ƴan uwana mun fi mu 200 da wani abu a yau a gidan sarkin Kano, jinin mu, family ɗin mu da yawa suna tare da shi. Wai mu ina ruwansa? Kuma ya sani, na sani.
Akwai wani mataki da kuke shirin ɗauka in kuna ganin cewa akwai zalunci kamar na doka ko shari'a?
To ka san mu muna tafiya ne akan shugabanci. Na farko dai tuni dama muka ce to Allah ya isa, shine mataki na farko. Amma ka ce Allah ya isa, ba inda aka ce kuma kar ka nemi haƙƙinka. Muna neman sahalewar su shugabannin mu a nan da su ba mu dama mu tafi mu nemi haƙƙinmu. Duk tafiyar da ba shugabanci tafiya ce da ba ta ɗoruwa, kuma duk tafiyar da za a yi da jahilci ba da ilimi ba, ko da ka san karatu ba shine ilimi ba, to duk tafiyar da za a yi da jahilci ba ta yiwu.
Don haka muka haƙurƙurtar da 'yan uwanmu. Akwai waɗanda sun shiga wani yanayi, ni na riƙa ba su haƙuri su yi haƙuri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da Allah ya umarce shi ya bar garin Makka, lokacin da ya fita juya yake yana kallon garin Makka, yana addu'a, yana faɗa Allah ya fi son garin Makka. Bai daina juya ya kalli garin Makka ba sai da ya daina hangen Makka. Ba mu da inda ya fi gidan sarki. Kuma mun sani abubuwa da yawa waɗanda watakil ba gurin a faɗe su ba ne, ko watakil sai a gaban shari'a in ta kama mun samu sahalewar hakan, to za a ji su da yawa, kuma kai ma za mu faɗa ma abubuwa da yawa waɗanda ba na abu muka faɗa ba yanzu.
Allah ya shi mu alkhairi.
Alfarma annabi da alƙur'ani. Na gode ma Allah.
To farko za mu so mu ji cikakken sunanka a fada sarkin Kano.
To, ni dai sunana Haruna Muhammad Oji, kuma ni direban sarki ne, ba ni da mukami, direba ne na sarki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, kaddara ce dai kowa da irin tasa. An zo da daddare an gaya mana wajen 11 dare an ce ba a buƙatar mu a gida mu tashi saboda muna zuwa gurin sarkin Kano Aminu. Wannan abu da aka faɗa min na ce to a koma a ce a ba mu takarda a rubuce sai mu tashi. To wannan abu da muka faɗa wa gari da safe, ni na fita da yamma kawai sai matata ta min waya ta ce ga fakarti sun shigo gida sun hau sama suna farken kwanan ɗaki. Sai na ce to ki yi haƙuri, yanzu me suke yi? Ta ce suna sama suna farke kwano. Na ce to ku yi haƙuri, duk abin da kuka san za su iya lalata muku ko su ɓata muku ku yi ƙoƙarin ɗauke shi. Ta ce ai yanzu farkewar da suke sun ma fasa min talabijin. Na ce ba komai, ki yi haƙuri, rayuwa ce. Suka ci gaba da kwashe kayansu. Na yi waya da ƙanina na ce ya je ya ɗauko mota su fara kwashe kaya. Ƙanina ya ɗauko mota suna kwashe kaya. Saboda haka sai aka daɗa kawo 'yan daba suka daɗa shigowa gidan, da yake mu gidanmu akan hanya yake. Suka gaya musu in dai magariba ta ba su gama ba to za su zo za su ƙona gidan da mutanen da suke gidan.
Gidan da kake ciki da iyalin naka?
Gidan da nake ciki suka gaya matata da yayyanta suna gidan. Cewar in dai magariba ta to za su zo su ƙona gida. Na ce to ku yi haƙuri ga mota nan dai ku ƙoƙari ku yi abin da za ku yi. Suka fara kwashe kaya, ƙanina ya kai sawu ɗaya ya dawo. Suna daɗa zuba wasu kaya sai suka yo kansu da makamai. Yana ihu yana ba ni ba ne ojin, ba ni ba ne ojin. Suka rufe su da duka. Sun kama kokara ya sa hannu ya kare sai suka karya shi a hannu.
Ha? Aka karya shi?
Aka karya shi a hannu ya faɗi a gurin ya suma. Saboda haka akwai yan matata ita ma tana gurin, suka kai mata duka ta kauce suka yanke ta a hannu. Akwai wani yaro polis ne ma yana son babbar 'yata, shi ma ana aikin da shi yana taimaka musu. Shi ma yana ba ruwana taimaka musu nake, suka yanke shi a fuska. Sai da haka nace ku yi haƙuri ba komai. Suka zo dama wannan abin da suka yi suna so ne za su ɗebi kaya, wai ganima aka ce su ɗiba. Suka kwakwashe mana kayan da za su kwakwashe mana. Suka tafi da su. Na ce ku yi haƙuri ba komai. Ta ce ƙofofinmu da abubuwanmu. Na ce duk abin da suka ɗauka ki yi haƙuri, a duniya kika same shi. Ki yi haƙuri. Wannan ibtila'i da Allah ya kawo mana haka rayuwa take. Mu alhamdulillah mun ga namu abin da ya faru yanzu, kuma da sauran ƙuruciyarmu za mu iya neman duk abin da za mu mu mai da abin da muka rasa. Amma dai billahi da tsakani da Allah sun mana barna ta fitar hankali. An turo 'yan iska sun zo sun sace mana kaya. Na tafi zan shiga gidan aka hana ni shiga saboda akwai wanda suka fito hanya suka ce za su tsaya saboda kar mu ce za mu shiga sun kayan daba. Kuma 'yan daban nan da aka an ce in dai sun gan mu su kashe mu kawai. Wannan shine dalilin da ya hana ni koma a cikin gidan.
Me laifin ku to?
Laifin mu kawai saboda muna tare da sarkin Kano Aminu, kuma kotu sarkin Kano Aminu ta ce mu kuma abin da muke bi umarnin kotu. Idan kuma kotu ba ta da amfani a gurin su, mu tana da amfani a gurin mu, kuma mu mun yarda da hukuncin kotu.
Wani zai ce aka kuka ci gaba da zama a cikin gidan tunda ba a nan shi yanzu sarkin Kano Aminu yake ba? Ai dama kamar za a iya hango muku irin haka ko da
Wannan mu kanmu mun hange shi, amma ba mu hange shi da wannan wulakancin ba. Amma gida ne da iyayenmu da kakanninmu a nan suke, nan muka taso, kuma mu gaba ɗaya a gidan nan ba mu taɓa tunanin cewar akwai wani wanda ba ɗan uwanka ba. Duk gaba ɗayan muna ɗaukan kan bayan uwa, saboda babu wanda zaka gan shi baka da alaƙa da shi. Alaƙar auratayya za ta haɗa ko wata alaƙa daban za ta haɗa ka da mutum. Duk wanda yake cikin gidan sarki, ƙofar kudu da ƙofar arewa, akwai wannan dangantakar. To saboda haka tunda gida ne nan muka sani, nan muka taso, ba mu da wani matsala. In gida ne kai zaka gyara gidanka, kai zaka kashe kuɗinka.
Saboda haka muke tunanin babu wani abu da zai faru, kuma abu ne da bamu taɓa jin sa ba a tarihi. Tunda ko lokacin sarkin Kano Ado mutum zai mutu. A yanzu haka akwai matar da aka tasa, gaba ce tun ta shekara da shekaru. Saboda ana buƙatar gidanta aka tashe ta. Ita me laifinta? Mace ce tana zaune mijinta ya mutu, ya bauta a sarkin Kano Ado.
Yanzu gashi a garin wannan artabu da kai batu, an karya ƙaninka kace a An sari yayan
A hannu ba? An sariyar matata, an yanki sirikina.
An yanki sirkinka. Akwai mataki da kuke ƙoƙarin ɗauka na bin doka domin bin haƙƙi?
To, ai mun dai gaya wa manyanmu, su shugabanninmu, tunda ba za mu ce kai tsaye za mu ɗau ma hukunci ko wani abu ba. Amma dai mun gaya shugabanninmu kuma sun haƙurƙurtar da mu, sun ce za a ɗau mataki, kuma muna nan muna jiran abin da za su yi. Amma dai zalunci an riga an zalunce mu, abu ne da ba mu taɓa sanin sa ba. Ko kotu ba za ta zo ta yi ma wannan tashin ba. Ko da a gidan mutum kake zaune kake haya, kotu ba za ta zo ta yi ma wannan tashin ba, sai ta baka notice, sai ta gaya ma lokacin da ya kamata ka tashi. Ba lokaci guda a farma gida ba a san aya iyalinka suke ba. Kuma mu matan mu yara ne, shiga suke ba irin wadda manyan mata suke ba. Dole hankalin mu ya tashi. Mata suna zaune a gida yadda suka ga dama, ka furta musu gida, an ɗebo yan iska daga wani guri. Na mata waya na ce dan Allah yi min bidiyon abin da ake. Ta fara ɗaukan abin da ake, wani ya fita ya ce an ce duk wacce take bidiyo a kashe ta. Ya fita ya kira 'yan daba, Allah ya taimaka a lokacin da mahaifiyata da yatta ɗayar sun hau mota sun tafi kai kaya, da ƙyar ta sha a wani loko ana ce man lokon gabas, da ƙyar ta sha ta shiga wannan lokon.
Yanzu ana ina, ita tana ina?
Yanzu tana gidan iyayenta, yara kuma na ce su tafi gidan yata su zauna.
Kai kuma?
Ni ina nan gidan Nasara ina kwana. Allah ya kawo mana ɗauki, don ba ma neman ɗaukin kowa sai na Allah, kuma mun tabbata shi ya jarrabe mu da wannan abu, kuma alhamdulillah mun gode masa.
Malam Oji, Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya ishe mu alkhairi.
Amin.
Allah ne da alkhairi.
Amin, amin.